Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sannu? Sannun ku ina gajiya duk kuna nan kalau ya gida ya kowa da kowa iyayenku. Sai kun mai shiru. Ke ni fa ba na abu ne yasa ni tsaye da ku ba ƙauna ce. Ina mutuwar ƙaunar ku a raina. Ina son ki. Wallahi ina mutuwar ƙaunar ki dan zuciyata ba za ta taɓa samun nishaɗi ba in ban same ki ba.
Kuma ba gaya miki.
Haƙiƙanin gaskiya ke nake so Firdausi. Domin zuciyata gaskiya tana tare da ke. Idan ba za ki damu ba.
Da Allah malam dakata, ni za ka kalla ka ce kana so in yi me da kai. Allah ya tsari gatari da saran shi.
Amma ka yi ƙololuwar yana kanka hankali. Ka ɗauka mu irin wancan ce? Ballagaza da kare da doki duk nata ne?
Da fatan dai ka gane karatu.
Ban fahimci me kuke nufi ba fa.
Ina nufin momi budurwar nan ta fi tasi no
Tasi. Tasi no garage. A amalanke no garage. Marasa mutunci. Ke Allah na tuba ma ban da rayuwa. Ke mami tafi ku komai ba. Allah na tuba ba. Kun ban da ba Allah na tuba kun je kun yi kun dan koyi wanka. Ya za a yi ba sai ina san da cikin. Mami ba tafi ku komai ba. Falan nan ne kawai ya bata ta. Aikin banza aikin waje.
Ni ne nake sallama.
Ka sani ai na ji murya.
Na zo ne in sake kawo ma ka shaidin ɗanka. To ai ɗanka da haihuwarsa wallahi gwanda barinsa.
A gurin ka kenan. Amma ni a guri na ba haka ba.
Ni na gaya ma.
Tunda shi Allah ya ba.
Ni na gaya ma.
Kuma kai Malam Musa ka kiye kanka wallahi. Idan ɗana lalatacce ne na kamar haka. Kada mu yaudari kanmu mu tari mu yi wa tufka hanci. Kai ma naka lalatacce ne tunda kai da bakinka yanzu ka faɗa ana kawo ƙararsa.
To ai ɗanka ne ilalata ɗana, ina gaya ma. Ɗanka ne ilalata ɗana. To ina ba sake gaya ma ka shaidi. Ka gaya ma wallahi ya fita hanyarsa. Ya yaro ya zama annoba a gari kowa sai abin nan zancen yaron ka yake. Eh? Kowa sai zancen yaron ka yake.
In kai haƙuri ma zan ɗauke shi daga nan garin gaba ɗaya.
Ka ga barin gayawa wallahi ɗanka da haihuwarsa ba gwanda annoba abin nan gwanda barinsa. Da haihuwarsa gwanda barinsa.
A gurin ka kenan. Ha, a gurin ka kenan.
Ni na gaya ma wallahi ka shiga tsakaninsu.
A Malam Musa, ina so ka sani ka ƙi naka duniya ta so shi. Ka so naka duniya ta ƙi shi. Kai me yasa kake da son kanka ne?
Salam. To ai malam yana da kyau a ce ka zo ka yi gida da tsafta.
A Balaraba, wai ina yaron ne yake?
Ai yaron nan tun da ya fita ya bar gidan nan, to bai dawo fa cikin gidan nan ba.
To wai shin da ina da ina yake zuwa ne?
Haba malam.
Ya za ka min irin wannan tambayar bayan ni mace ce ina cikin gida a zaune? Kai ya kamata ne wannan tambayar.
Balaraba, kin san abin da nake jin tsoro? Ina gudun yaron nan fa mu'amalarsa da yaran nan lalatattu, kada ya je ya shiga harkokin nan na shaye-shaye da suka yi yawa da matasa suke yi.
A'a malam, yaron nan baya shan komai. Ya kamata idan yaron nan ya shigo gidan nan ka rinka bin sa a hankula malam, ka rage irin wannan faɗin da kake masa. Bai kamata ka wa ɗanka mummunan fata ba. Haba malam, ka san shi ba zai yi ba. Kuma kai masa baki malam. Ni ina cikin gida yaro ya tafi can ina namiji amma a riƙa tambaya na ina yaro da ina zan sani. Eh? Ba wani mace ba ne da zan yi da yin shi a cikin gida kullum.
Na'am.
Waya na ga gaba ɗaya kayi dungun dungun yadda ka san wanda aka yi mutuwa.
Eh?
Kai ne gaba ɗaya ka wannan hikace wanda aka yi mutuwa.
To ai ni ai kai ban wannan tambayar.
Ya yi matsaloli da yawa.
Me yake damu?
Ai ni Lado abin da yake damuna da yawa. Abun ɓacin rai da baƙin ciki. Wai a gidanmu yanzu ka dubi yadda nake ƙoƙarin kare hakkin iyayena.
Me yake damun ka?
Wai babanmu ya fito ya ce min wai ya ga alamun na fara zama ɗan iska.
To ai kai gwara kai. Ni nan fa da kake gani a cikin gidanmu. Ba abin da ba a gaya min. Dan iska na zama dan iska tantiri na rasu sarrafa ya za su yi da ni. Kai ba gwara kai ta suke ka fara fa kai.
To ni ba ni abin da ma ke ɓata rai a cikin dangin wai har da mai wai in na gajiya sha zan.
Kai ba gwara kai ba ma.
Kuma wallahi da zan gajiya sai na sha.
Giya. Ka sha giyar?
To bayan tabbatar musu dai.
To ai ba za ka same ta a karkarar nan ba sai dai abin ne. Kuma ba an ce waɗuwa ake ba ne an sha?
Kai albishirinka na taɓa ka da alheri.
Goro.
Momi ta dawo.
Dan uban.
Alƙur'an momi ta zo.
Mami ta dawo? Ras! Allah!
Ta ma zo muka tafi da gudu za mu irin abu da na tura. Sai babanta ya fito.
In ka zo, Allah kula sarki.
Sai na waske. Har mun dawo mun yi haka irin za mu da Indiya ba mun kalli sinima barran nan.
Sai ka zame. Sai mun za ka yi harka ta Harka ta dawo.
A'udhu billahi. Ƴan kuɗaɗen nan naka suna nan?
Haba. Haba Alhaji.
A da.
Sai kai.
Ni yanzu maganin ba su zan tafi mai.
Allah.
Jiya jiya haka kurin da zai ina tuka.
Ai ni kamar na san da haka na sha maganin sanyi.
Allah ko?
Ba da ba na iya zama waje ɗaya.
Ka rage mu je ka.
Ai.
Wanda bai yake wannan ɗin tashi mu je.
Sai kai.
Alƙur'an tashi mu je. Tun yanzu mu kafa layi, mu kafa layi.
Sai kai. A'a.
Mi kabbara mu da ki anna.
A rarraba mana kuma ba.
Alƙur'an kabbara mu da ki anna.
Ai mana rabo.
Sannu malam Barawo.
Ni ba ɓarawo ba ne.
Ya mun sunan kan kowa Barawo ba.
Ni da ka san sunana ba ka kira da ɓarawo ba.
To ga mun sunan kan ba Barawo ba ne.
An aiko ni ne daga asibitin kula da dabbobi, asibitin kula da lafiyar dabbobi. Daga nan na zo domin in zo in duba dabban nan. Gida gida aka ce mu zagaya. Duk inda dabba take mu kula da lafiyar ta, na zo in mata allurar zazzaɓin cutar lasa.
Lasa ko?
Eh, lasa zazzaɓin lasa zan mata.
Lalle kai a makaryatan ma. Ka ɗau nan ba ɗaya.
Ba maƙaryaci ba ne.
To bari ka ga yau zan maganin ka. Wannan alo uwar yawan daga nan maƙota ta faɗa nan maƙota.
Ka ki zaman gida? Yanzu ba dan Allah sa ina nan ba da yanzu yaron ne ya sa mana sanan ya kata wannan dabba.
Ha.
Bari su dawo, ni zan wuce bukar hanci.
Da Allah ka tsaya ka dawo hayyacinka.
Ilu.
Lado?
Ka san Allah?
Lafiya na ga ka shawo mai haka.
Ai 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 wallahi. Kaga tafiyar nan da nake?
Na gani.
Masifa da bala'i ba irin wanda ban gani ba a hanya. Gidan mutumin ka na shiga.
Wato nan?
Mai 80. Malam Musa mai 80. Na yi rab da akuyarsa. Nake gaya ma.
Za ka auna ta.
Na ja ta riki riki riki. Yuf! Ya damta.
Lallai ku kaga tayi hankali. To kai garin ya ka ƙwace wa ajali haka.
Ai yana da buƙata.
Eh.
Ya tsuke zai gama tsuke wando ya mun mari ɗaya.
Zai daidaita.
Zai daidaita ya turmushe ni. Wuf na jin ne waje.
Ai ku Allah ya taimake ka.
Allah.
Kaga baka da mushin mutumin nan?
Eh.
Tsohon dan koka ne.
Allah.
Alƙur'an da ya ka da kai shi kenan. Kaga yayi dambe, yayi rawar goge, yayi bori, yayi ataya, yayi ƙoroso, yayi wannan kiɗan komo.
Haba. Shi ya sama. Ni ina jin wannan marin. Ina jin marin nan.
Ka san ba na halitta ɗaya ba ne.
Na san ba na halitta ɗaya ba ne. Na ga taurari.
Ai ina ga ma sai a hankali.
Haba.
To ni kaga nan da kaga na baro ina sauri neman Allah da zan karanta nake.
Eh. Allah.
Alƙur'an ina yarinyar nan da muke tare?
Eh.
To ina baro nan, ina baro nan, yanzu gurinta na baro.
Na Musa.
Kuma na gani nan, ina ili ne, gani.
Ina ilu. Ai Musa ne ya marin sa ya firgita ni.
A dole wallahi, ga muka mukin kanan duk ya koɗe wallahi.
Malam Musa. Haba, haba, haba.
Allah.
Sitireta fa.
Wallahi tallahi ka ji wallahi tallahi.
Ai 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 sitireta.
Allah ka ji, wallahi ka ji.
Um a a ina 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 ilu.
Wallahi Allah sarki. Gani nan, gani nan wallahi, gani nan wallahi.
Ilu mari na kai.
To sa maka shi wancan hannunsa kaga hannunsa akwai guba.
Ka san me yasa ban ƙyale ka?
Ina jin ka.
Abota.
Eh haka ne wallahi. Yanzu ina wajen ina zani.
Abota. Ina za mu ne yanzu?
Yanzu kaga nan ka baro bala'i.
Me kudu? Eh, masifa ce.
Nan na kuntu ko tsiya na baro tsiya na eh to sai dai mi gabar masama lada.
Kai ma tsiya ce a nan. To, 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 mi gabar ɗin? Eh.
Duk da akwai mai bi na bashi a gabar ɗin to amma shi sauƙin sa idan rayuwa bashi hanji mai ruwa.
Yana cikin uban kowa.
To ba abin ka na kuɗi ana abin ka na sallah.
Me nan ɗin? Me nan ɗin?
Ya gudu haka.
A Ilu, ina so dama amma nasiha. Ka kai ba yaro ne ƙarami ba, ka mallaki hankalin kanka. Ilu, ka kai ɗa namiji ne a gabanmu, sauran ‘yan uwanka duk mata ne, suna gidajen mazajensu, suna gidan aure. Ilu, wataran idan na mutu, misali duk wata ɗawainiya da nake yi musu, da duk wani abu da nake yi wa yaran nan, wataran kai ne fa magajina, kai za ka ci gaba da wannan ɗawainiya. Saboda haka dan Allah, dan Annabi Ilu, ka taimaka min, ka taimaka mahaifiyarka, ka zama yaron da jama'ar gari suke yabo da sa musu albarka. Ka ji ko?
Insha Allah, ni dama tuntuni na yanke shawarar raba mu'amala ta da Ladi. Dan shekaran jiya babarsa ta kira ni, ta ce mun je in jira shi babansa bai da lafiya. To na je nuna mun ba zai je ba. Sai na ga bai kamata a ce wanda baya wa iyayensa biyayya a ce ni ina tarayya da shi ba.
Na gode. Allah ya shi ma albarka. Allah ya ma albarka.
Malam Rabo,
Ma Musa.
na zo gurin ka ne in kawo ka shaidar ɗanka. Ka ja kunnen ɗanka ka gaya mar kar ya ƙara zuwa gidana ko karen gidana ya kai wa farmaki balle rabata.
Ma Musa na ji, ka yi haƙuri, insha Allahu zan yi wa tufka hanci. Kuma ka san shi yaro, ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Idan da dantani ne wallahi ba zai shiga gidan wani ba ma ya taɓa kayansa. Allah.
To Malam Rabo, mu ba mu da yayan? Mu namu yayan suna taɓa kayan wanne? Eh? Ha! Mu namu yayan mu ma muna da su amma ba sa taɓa kayan kowa. Ni ne na gaya ma kai maka shaidi.
Kar ka damu.
Kar ya ƙara zuwa ya kai duk wani abin da ya shafi irin wannan ya je gidana.
Na ji Malam Musa ba zai ƙara bi ko ta ƙofar gidanka ba, ko ta hanyar gidanka ba zai kuma bi ba. Insha Allah.
Ni ba na ce kai ba ta ƙofar gidana ba, na dai gaya ma kar ya ƙara zuwa gidana ya ce har zai ɗau dabba ta. Ka ji abin da gaya ma ko? Ka ja kunnen su wallahi.
In ban da ma sha'anin yara da ƙuruciya da albasa ba ta yi halin ruwa ba, ni in dantani ne wani ma ba zai ɓacin rai ba balle ya kuka. Ni da kowa ma ba zai yi kuka ba daga nan har duniyar nan ta daɗe an daina kuka ma an daina ɓacin rai in dantani ne. Yaran zamani albasa ba ta halin ruwa ba wallahi.
Me ya kawo ka? Me ya kawo ka gidan nan? Wa ya ce ka zo? Wa yake neman ka? Wa ya buƙaci zuwan ka gidan nan? Ka je can, ni na sallama ka, na sallama ka a duniya.
Yanzu umma, mutum da gidansa a ringa tambayar sa me ya kashi?
Ba na buƙatar ka. Ƙwarai ko na sallama ka. A nan kana ka tafi ka bar mutum bawan Allah na mahaifinka yana kwance hajaran majaran ba shi da lafiya, babu yadda yake, baka zo gidan nan ka duba shi ba. Har Allah ya karɓi ran bawan Allah nan, sai yau ka ebo kafa ka taho min cikin gida, to babu ni babu kai.
Ba ke ba ni. Kin sallama ni kika ce?
Ƙwarai ko na sallama ka, na sallama ka.
Kin sallama ni. To ba tun da fa kika riga kika sallama ni fa. Tun da fa har kika ce kin sallama ni, to zan fita in bar gida. Ki sani ba zan ƙara dawowa ba.
To in ka bari sai me? Sai me?
Shikenan, zan tafi. In ba ke ƙara gani na a gidan nan to wani babban al'amari ne ya kani.
Rike ka na yi ko kuma cewa ne kar ka tafi? Babban riƙe ka ba, babu wanda ya neme ka, babu wanda ya ce ka dawo, wa ya janyo ka ya ce ka dawo cikin gidan nan ne?
Umma, amma duk yadda aka yi ba ke kika haifan ba.
Ba ni na haife ka ba?
Eh, inda ke kika haifan ba za ki ringa ke ma ki tsina kamar yadda ya tsine mu.
Lado, dole ka ce haka tunda ka fitsare kafarka, ka zama fitsararre, ka fitsare kafa nan, dole ka faɗi haka Lado, dole ka faɗi haka Lado. Amma Lado, ka je duniya ce ta ishi gaba ruwa jima, tana jiran ɗan da ba a haife shi mama, bare kai da ka zo duniya ka iya wanka, ka iya sa riga, ka iya zama ka ci abinci, tana jiran wanda bai zo ma bare kai wallahi.
Dakata, dakata. Baka ji abin da Hausawa suke cewa ba? Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Haka aka yi.
To tun da ka bar gida da gida da gidajen makota ma duk sun bakka. Ai ka bar kowa a gida. Ka baro uwa, ka baro uba, waye baka bari ba?
Haka ne. Haka ne.
Mai unguwa da kake tunanin zai zo nan, babu wanda ya san ina da wata kyakkyawar alaka da kai. Tun da ka sauka a unguwar nan na ga ba mutumin kirki ba ne kai. Ban haɗa hanya da kai ba balle ai tunanin irin wannan ranar za a tada ni tare da kai. Na yi ma haka ne don in kira ka ka saitu ka zama mutum kamar kowa in taimaka maka.
Haka ne.
Saboda haka shawara ta farko, ka lallaba idan Allah ya kai mu dare ka naɗe fuskar ka da wannan abin. Saboda in aka ganka ai sai inda ƙarfin su kare.
In ya haka ke.
Ka laɓe yau, ka lallaɓe fuskar ka, ka ɗaura ko ina.
Na gane. Na gane.
Ka fita ka bi sunkuru, ka bi duk inda za ka bi.
Eh.
Ka tafi gida ka je ka ba iyaye haƙuri, ka nemi gafara a yafe ma, wallahi sai ka ga daidai. Amma wannan rayuwar da makamancin masu irin waɗannan abubuwan ba sa ganin daidai.
Gaskiya ne.
Ai an bar gida baran-baran, an bar iyaye a ga daidai.
Gaskiya ne. Ni yanzu ka san wani abu? Babban tashin hankali na ne a duniya. Mai unguwa ya san ina nan.
Ai ba an wuce nan, ba zai san kana nan ba. Magana ta ƙare.
In Allah ya daga koma gida.
Ka je ka biya wa mutum buƙatarsa, kai taka bata biya ba.
Duk wata mace fa da ya aura fa ta sanadiya ta ya aure ta. To ni tunani na wai taimaka musulunci ne raya sunna zai. Ashe ba ƙauna haihuwa.
Shi kuma mutane ma ina mamakin mutane.
Daga wanda ije iko bokan da shi wanda ike aikata abin ma abun mamaki kamar ba haifarsa akai ba, kuma wai su ba za su bari a haifa ɗan adam ba. Da ba a haifa haka kuke kai.
Haka suke. Ta.
Ai har da kai nake, ai haɗawa biyu ne.
Haka ne.
Da ba a haifa ku kwazo, da ana mugunta a naƙishe mutum a hana shi zuwa ku kwazo.
Ba za ku zo ba.
Ba za ku zo ba dai, duk ba za mu zo ba.
Eh, haka ne.
Ka je ka biya ma buƙatarsa. Ka zo yanzu mu je ɗaki ka shishshirya kayanka. Abin ni zan ma ƙara ma wasu ka tafi da su, ko kuma ka tafi saket ɗinka ma ka a ganka da kaya rinƙui rinƙui dai da dai shawara ta kama. Ko ka tafi da kaya ko ba kaya, ka naɗe dai fuskar ka.
Ai ni kaga wannan rigar tun wacce ka bance ka ce in cire wannan rigar.
A'a, ai na ban ma wannan, ka riƙe ta.
Eh, to.
Tunda ka karɓa na baka, kuma me zan ƙara yi da ita? Allah ya shirya, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Wannan rayuwa.
Yanzu mu je ɗaki.
Mu je ɗaki kawai a canja. Allah ya shirya.
Amin ban annabi.
Ai labarin ka ba shi da kyau.
Ban ce kar ka ƙara dawowa cikin gidan nan ba?
Umma, wata alfarma na boki mun.
Alfarma? Ai ba ka da wani sauran alfarma a wajena.
Eh.
Ka je can duniya da ka zaɓa ta zama uwarka ce maka alfarma. A nan fa ka ce ni ba uwarka ba ce, ko ka manta? Ka je wacce ta haife ka taimaka.
Haba umma. Duk duniyar nan fa ba ni da wacce fa zan je gaban ta nemi alfarma ta min baki ba.
Ai bakin alƙalami da ya riga ya bushe. Na tsane ka kamar yadda ka tsane ni a matsayina na mahaifiyarka.
Haba umma. Duk duniya fa ba fa wanda zai gaya mun, ba wanda zai mun maganin abin da ke damuna. Ba wani mahaluki a duniya da zai iya wanke min irin abin da ke damuna a zuciyata umma. Ke kaɗai za ki min maganin abin nan. Dan Allah dan Annabi umma in tambaye ki. Dan Allah waye mahaifina? Balaraba.
Na'am, Garba.
Umma kin san shi ne? Waye wannan umma?
Dama ashe kana nan?
Wallahi Balaraba, ai tun wani lokaci da shagona na kare al'amura duk suka ƙwace gaba ɗaya na koma ga ruwa. Yanzu nan na zo huce aka ce min an ce in kawo ruwa gidan nan, shine na zo in tambaya jarka nawa zan kawo, sai na ganki. Wallah.
Umma shi wannan waye shi a danginmu?
Wannan shine amsar tambayar da kai min.
Kaman yaya?
Umma, kina nufin wannan shine mahaifina?
A'a. Balaraba.
Na'am.
Dama haka kike?
Garba, yaushe za ka sake kawo min ziyara?
Iye? A'a, a duk lokacin da kike ga mai gidanki baya nan, ki sanar da ni.
Ka zo ran Asabar.
Kin girma Allah.
I baya nan.
Me kike son to miki da shi rana?
Balangu mai zafi.
Iye? Duk ƴan kuɗaɗen nan da nake bin ki a shago, na ban miki.
Na gode, godiya nake. Kuma daɗi na da kai Garba. Kai tsoro, ka dinga shigowa kan katse, mutumin nan baya zama, matafiyi ne.
Balaraba, ba kasafai mutum yake shiga gonan mutum ya kama noma katakan ba tare da cewa haƙƙinsa ba ne, sai ka yi ɗan duke-duke da shi.
Haka ne.
Ko ba gane ba ne ne?
Haka ne.
Amma zan dawo ran Asabar.
To Allah ya kai mu, Allah nuna.
Alƙur'an. Sai fa na zo.
To sai ka
Alƙur'an sai na dawo.
dawo. Ha, ga mahaifinka nan, Garba ga ɗanka nan. Na samu ciki, Sai ne gum da bakina na lallaba asiri saboda kar asiri na ya tono.
Amma Balaraba, me yasa tun farko baki gaya min ba domin shigar da ƙara kotu ta bani ɗana?
Yanzu Umma, dama ni kwata-kwata ba ta hanyar aure aka same ni ba. Amma nake taka duk wanda na ga dama. Amma Umma, kin cuce ni. Ba zan taɓa rayuwa a kusa da ku ba, ba zan ƙara rayuwa a kusa da ku ba da sauran jama'a.
Lado.
Kar ka taɓa ni, kar ka taɓa ni, ka rabu da ni, ka rabu da ni, kar ka zo kusa da ni. Gwara zan tafi can in nesa da ku, inda kwata-kwata ba a san da ba, ba a san cewar ni wane ne ba, ba a san kuma ni ɗan gaba da Fatiya ba ne. Ka rabu da ni, ƙyale ni kawai.
Lado.
Gwara in shiga, gwara in tafi can in shiga duniya.
Ai duk duniyar nan baka da wani uba da ya wuce ni. Eh? Ai dole kai alfahari da ni, ni ma kuma dole yi alfahari da kai. Iko Allah. Balaraba.
Na'am Garba.
Kin ga abin da Allah ya yi. Iko Allah.
Kaga sakamakon balangu mai zafi.
Haka ne kuwa. Balaraba, kin yi idda ne?
Tun yaushe na gama idda, ni na gama idda kawai jiran miji nake.
Gani.
Kai.
Kike nan.
Tuwo na mai na.
Haka.